Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Duna na Balkin Sambo. Shirin Duna na Balkin Sambo shiri ne da muke tattaunawa da Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, wadda kusan ina jin satittika kenan muna wannan shiri kan dai tarihin shi Mahadi mai dogon zamani. Profesa, ina ga a shirin da ya gabata mun tsaya ne da muna da cikin garin Bakori har yanzu.
Cikin Bakori muke.
Wai shin a ina Shata ya fara aurensa na fari?
A Bakori da ya je June 1943.
To, June 1943.
Da Abdullahi Inda magajin garin Musawa ya yi dalilin zuwan shi Bakori.
Haka.
Aka haɗa shi da Audu Bil Baban Garba suka tafi su shiga nan su shiga can duk ƙasar Bakori ba inda ba su ragaya ba inda ba su ragaita ba suka shiga. A role ɗin da Abdullahi Inda magajin garin Musa ya yi playing shine duk inda wani mawaƙi zai je ya waƙa, saboda shi isasshe ne, ya isa dan shi ɗan saraki ne. Sai ya taushe ya hana, sai ya tura Shata. Ta haka ya yaɗa Shata ƙasar Bakori. Gaba ɗayan ƙasar Bakori duka ko ina Shata ya buwaye duk wasu mawaƙa a wurin. A da daddare Shata da shi da abokai ne sukan je da kuma makaɗan shi da 'yan anshi sukan je cin sakwara ko kuma tuwo na shinkafa gidan wata mata da ake cewa Indomie tuwo tuwo.
To.
Gehe guda kuma Bangwata Bello mai sakwara da doya, kaji ma sunanta.
To, Bangwata Bello mai
Bangwata Bello mai sakwara da doya.
Haka.
A ta shahara a Bakori, gidanta nan Shata kan je da daddare shi da makaɗan shi da 'yan anshi su yi ɗan ci abinci. To gehe guda kuma ga ɗiyarta ta cikinta kuma ana ce mata Indomie tuwo tuwo.
To.
Ita Indomie tuwo tuwo in wannan ta yi sakwara da doya, waccan sai ta yi tuwo. Idan wa'in ta yi tuwo sai wannan ta yi sakwara da doya.
Haka.
Amma ba wuri guda suke ba. Amma dai cikin unguwa ɗaya ne.
Na'am.
To iya ita ce jikanyar Bangwata Bello mai sakwara da doya kuma ɗaya Indomie tuwo tuwo, iya Binta. Mata Shatan kenan ta farko.
Haka.
Saboda haka su suke zuwa suna an so masu Shata abinci suna kawo musu. To daga nan sai samartaka sai ta ƙullu.
Haka.
Sai Shata nuna yana son iya, ana ɗan samartaka haka aje nan aje nan aje nan aje nan. Take ce mana akwai wata yarinya budurwa a nan Bakori da ake kira Mai Ran Kyalle. Har Shata ya kai mata toshi.
Ita ba take gaya ma?
Ita Hajiya iya Binta.
Haka.
Binta iya mata Shata ta farko. Har ya kai mata toshi sai ya kwasa ya aika, sai aka anso mai toshin shi. Daga nan sai aka aika ma iya.
To.
Eh, akwai wani ana ce mai Hari Baƙin Bature. Shi ma waƙa yake amma shi gajere ne. Shi ma yana son ita iya. Saboda karan nan sai aka zo aka ce to a zo a yi kashe. Ko dai a yi kashe ko kuma a zo a gano gwani. Aka ce mata wa kike so tsakanin Shata da Hari Baƙin Bature, kawai shikenan in kin zaɓi guda sai a sallame guda. To ka san a al'ada irin ta da, saboda kunya irin ta 'yan matan da. Sai aka sa mata, sai aka tara mata ƙasa guda biyu, sai aka sa mata dogon tsinke da ƙaramin tsinke da gajeren tsinke. Dogon tsinke shine Shata.
To.
Gajeren tsinke shine Hari Baƙin Bature. Sai aka ce ta zaɓi guda. To daga nan sai ta zaɓi dogon tsinke. Aka yi taɓi, aka yi ihu, aka yi shewa, sai aka je aka gama Shata aka ce to kai ta zaɓa. Shikenan aka ci gaba da samartaka.
To.
Sai Shata ba ta toshi na kwalin taba. Toshi na kwalin taba. A lokacin nan saurayi ya ɗauki kwalin taba toshi ya miƙa wa budurwa. Ai ina ganin kamar yanzu ne ka ɗauki Honda ka miƙa man kyauta.
Ayya.
Ko Marsandi Prestige.
Haka abin yake?
Haka magana take. Kamar Marsandi ce Prestige a ɗauke ta a miƙa mutum kyauta.
To amma dai wannan a yankin Katsina kenan.
Eh to an yi abin a yankin Katsina, ban sani ba a nan yankin ba, a nan yankin Kano.
Ai nan ba a girmama taba haka.
A'a, ita tabai ba wai batun haka ba ne, ai akwai waƙoƙin da Shata yayi daga a wannan lokaci da ake cewa Laraba gini babbar taba da sauransu, gini gini, an yi taba gini.
Prof. To.
Ai taba sai wani da wani zai iya shan taba. Ai in kaga taba sai dai an gale. An gale ko taba gari.
A da can. To.
Ko dai an gale ko Wannan an gale ko taba gari ita ce mutane generally suke a wanda ta, amma in kaga mutum da taba ta kwali to sai isasshe sai mai hali.
Wannan kuma ta kwali.
To shikenan sai Bature sarkin makaɗan Bakori ya je zai ci abinci. Da safe sai Bango ta Bello mai sakwara da doya sai ta ce kai Bature ɗanka fa na son jikanya ta. Sai ya ce ki ba mu ita ma'aura.
Shikenan.
Ta ce to ka shigo cikin magana. To da ya shigo cikin magana shikenan sai aka zo aka kulla aka biki aka yi komai, amma Abdubil mutumin Kanajiya, mutumin Gwangwan, shi uban gidan Shatan wanda ke ɗaukar Shata goyo a keke, shi ne ya hidimar bikin gaba ɗaya.
Mai ɗaukansa yana tafiya da shi, Shiryayyen nan.
Eh, shi ne ya hidimar bikin gaba ɗaya.
To.
Abin da ya kashe fan 30 har nan Kano ya zo ya shirya wa kaya lehe.
Shi Audu Bil ɗin.
Ya nan sule 30 kai.
To shi mai kuɗi ne?
Ba mai kuɗi ba ne, amma tunda yana tare da hakimi, yaron hakimi ne.
Nan Kano ya tako mota ya zo ya haɗa ma Shata lehe da abin da za a ci ranar biki, da abin da aka kashe, da rago da ya yanka aka yi hidimar abinci, da kayan miya da abinci da shinkafa da komi da komi da tarba 'yan biki, duka sule 30 aka kashe, da lehe da komi da na gani ina so da komi da abin da aka shirya ma Shata da kuɗin sadaki, duka sule 30 ya kashe.
To.
Sai dai ya aika Musawa aka faɗi wa mahaifin Shata, su kuma suka yi zuga da dangi. Suka zo aka taru aka yi biki, aka kwana 3 ana shagali. To da aka gama biki sai baban Shata sai ya shigar da shi a cikin ɗaki.
Haka.
Shi Audu Biri sai ya ce to Allah shi taimake ka, mu dai mun ji daɗi, ba abin da za mu ce, mu mun ban maka Shata amana. Ɗanka ne yanzu kai komi tare da shi, komi ya maka kawai kai mai komi. Ɗanka ne, amma wajen wannan hidimar biki nawa aka kashe?
A'a.
Ga kuɗi mun zo da su mu sallame ka. Sai ya ce sule 30 ya kashe, amma wallahi bai san ko kwabo.
Da kyau.
Haka ya raka su suka hau mota.
Shi ma dai yayi dan ƙauna.
Ƙwarai da gaske, ce Shata ai ɗana ne. Ya ce ya sha ɗawainiya da Shata wajen shekara sama da 30 yana fama da Shata. To kaji yadda aka yi, ita Iya ya aure ta 1947.
To.
Da aka yi aure 1947, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai Allah ya kawo ciki, sai ya haihi ɗiyar shi ta farko, Amina. Ita Amina shekarar ta ko biyu da rabi ne, ita kuma sai Allah ya mata rasuwa, amma ba hannun Iya ta rasu ba. Sai da ya auri Mai Wuya Bagobira, Hauwa Mai Wuya.
Duk dai a Bakori.
Duk a Bakori ya kawo ma Iya, suka zanna tare suna kishi. To sai aka ɓata tsakanin Mai Wuya Bagobira Hauwa da kuma ita Iya. To daga nan da Shata ya zo bincika ya ga wannan kishi da aka yi faɗa, sai ya sallami Iya, sai ya ɗan ƙwace ɗiyai.
Iya ɗin matar farko.
Matar farko, sai ya ƙwace ɗiyai, sai ya miƙa ma ita Mai Wuya. To sai Mai Wuya sai ta riƙe, to tana nan hannunta sai ta rasu.
To.
A A'a, ita yarinya ce ta rasu, Amina.
Ita Mai Wuya ce ta rasu? Iyar.
Baka ga mata waƙa ba? Ai ina da waƙan ma. Ya ce Amina ta tafi babban garin da kowa zai je.
To.
Amina ke ce ta fari, ke ce ta ƙarshe gidan Mamman Mai Shata.
A'a.
Amina ta tafi babban garin da kowa zai je. Ya ce
To me yasa ya ce ita ce ta ƙarshe?
A'a, to ai bai san Allah zai ƙara bashi wata haihuwa ba a gaba.
To.
Tunda a yanzu ai yake magana on the present time.
Haka a lokacin.
Eh, ya ce bugu da ɗauri bai sa na yalwa ya bar gora. Bugu da ɗauri bai sa na yalwa ya bar giya, sai Amina ta fara ɗaukar gora. A lokacin nan shari'ar musulunci da ta sarakunan arewa ta fara aiki ka'in da na'in, ana ƙoƙarin hana caca da shaye-shaye da gambulin da caca da su moɗi nan da ake da sauransu.
A wannan shekaru.
Eh, to su kuma makaɗa da mawaƙa suna waƙoƙi suna nuna adawa ga wannan abubuwa da sarakuna ke, suna ƙoƙarin hana su walwala da watayawa. Shine a cikin waƙa sai ya ɗauki wannan abu da ke faruwa a cikin zamani, sai ya saka a cikin waƙa ta'aziyya ta Amina, ita ɗaya shi ta farko.
Haka.
Bugu da ɗauri bai sa na yalwa ya bar giya, sai in Amina ta ɗau gora. Kaga ai gora ko na burkutu wanda ake a giya irin taka Ta gargajiya ta Hausa wadda maguzawa ke yi.
Ta gargajiya.
Wato abin da ke faruwa, akwai maganganun da Shata ke faɗi a cikin waƙa wanda ba su shahi waƙa ba.
Haka.
Akwai magana wadda ta ci karo da waƙa, akwai magana wadda ita ta ci karo da waƙa. To ita wa'in magana abubuwa ne da ke faruwa a cikin zamani. Shatan yake sha'awar ya ɗauke su ya saka su a cikin waƙa, tunda in ba cikin waƙa ba kai ba za ka ji ta ba.
Don ya isar da saƙon.
Yawa, isar da saƙo. Kamar yanzu hidimar siyasa nan da ake, wane ya ci zaɓe, wane ya ci zaɓe, wance ta faɗi, wance ta, to in ana so a ba da labari, a ba da analysis na kan abin da ke faruwa, sai a ɗauka sai a saka a cikin waƙar wani can daban.
Kaga duniya za ta ji.
Kowa ya je gari baƙo ruwa ya buge shi, to wannan baƙon baƙon banza ne a cikin waƙar Lami Shagamu. Kaga magana bata shahi Lami Shagamu ba.
Gaskiya ne.
Eh, amma sai aka ɗauke ta aka saka a cikin waƙar Lami Shagamu. To akwai abubuwa da dama da in ane maka waƙa, kai da Shatan ke waƙa, ba sun shahe ka ba ne. To amma saboda polity ne, sun shigo cikin zamani suna faruwa, amma Shatan na da sha'awar ya bayyana ma mutane su.
Kuma ana so a isar da saƙon.
Ana so a thank you very much, ana so a isar da saƙo, saboda haka sai ya ɗauki saƙon sai ya saka a cikin waƙa. Mai Wuya Bagobira nan ya same ta a Kano, ta yi aure tana jawarci.
Haka.
Sai ya aure ta a Kano.
Haka.
Da ya aure ta a Kano sai ya maida ta Bakori, dama 'yar Bakori ce. Sai ya haɗa ta kishi da abin. To a nan Kano ya mata waƙa.
To.
Miji ba banza ba ne, uwa ba banza bace, ɗa ba banza ba ne, jika ba banza ba ne, ƙanan miji ba banza ba ne, wan miji ba banza ba ne, ƙanan miji ba banza ba ne, uban miji ba banza ba ne, kakan miji ba banza ba ne. Kuwa Allah, kuwa Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyalan Shata da 'ya'yan Shata, dan Allah ku daina zagin Mai Wuya.
To.
Waƙa kenan ita ce dai haka nan, haka nan ne Mamman ƙanan Idi wan Yalwa. 1949 ne ya waƙa a nan a Kano.
Kano.
Eh, bayan ya aure ta, sauran dangi ne suka dinga adawa da cewa me yasa ya aure ta.
To.
To daga nan sai wannan waƙa.
To ina dalili?
A'a, su dangi suke cewa ya zaka je Kano ka ɗauko bajawara, bacin ga aure mun zo mun yi maka ba da daɗewa ba.
Haka.
1947 ya auri Iya.
1949 kuma ya gangaro Kano ya aure ita wannan. Su abin da suke cewa ka zo ka aure 'yar bariki. Tunda ai ban san asalinta ba, amma ita waccan sun san asalinta.
Haka.
To saboda haka da yarinya ta rasu a hannunta sai kuma ya mata waƙar zambo kuma.
A'a.
A'a, bayan yana Ita mai wuya.
Ita mai wuya.
Ita ma ita ma sai ya sallame ta.
Yanzu bari kafin mu ji wannan, Akwai talla da kamfanin Rufai da Yogurt ɗin nan.
Eh. To na ji. Na ji.
Wanda ake cewa Rufai da Yogurt rumbun daɗi.
Eh, na sai ai na san na san saya kwanakin Ina shan Rufai da yogurt.
Kai ma ka san saya ko? Kana sha da yake da kai. Kai. Wai Malam Abubakar, ana taɓa wannan abar kuwa? Rufai da Yogurt.
To dai tunda mun shigo birni.
Wala shiru.
Ai tunda mun shigo.
Wai yaya?
Kwana biyu.
Akar maka Allah, bismillah.
Masha Allah.
Shehin malami. Ala shiru na ba. Bismillah.
Za a yi rigima.
Kai. Wace rigima kuma aka rama kallahu?
Kai, kasan muna da wata katuwar gona a garin nan ta gado.
Wai shin fai da yogurt ɗin nan zallan madara ce ko kuwa akwai wani abu?
La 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 la. Ai a cikin wannan Rufai da yogurt tana ɗauke da sinadarin calcium da potassium da magnesium har da vitamin D.
Calcium da na sani wanda yake ƙara ƙarfin ƙashi da haƙoran nan.
A ƙwarai da gaske.
Ma yanzu kacako shikenan, in mun batta a nan mun tafi shikenan ba mu ƙara haɗuwa.
Da Abubakar, bari ka je gaya maka wata magana. Ni ka ganin nan gaskiya Rufai da nan wato ɗibanta nake yi kamar tuwo.
Bana mu ma za mu sha gara.
Wai ita Rufai da yogurt ɗin nan bayan a nan garin akwai inda ake samun ta?
A jihohin Kano, Lagos, Fatakwal, kai har ma da birnin tarayya Abuja. Kuma ana iya samun kayayyakin Rufai da yogurt a ko'ina a tarayyar Najeriya.
Dalilin Rufai da yogurt mutuka raba.
Mu ɗin ma dai da Rufai da yogurt mutuka raba.
Mun dawo daga wannan ɗan hutun rabin lokaci kuma inda su al'umma suka ga tallan su kamfanin Rufai da ɗin da suka shigar cikin wannan shiri na Duna na Balkin Sambo.
Naji, na ji.
Ka san kafin mu je wannan lokaci mun tsaya ne inda kake maganan shi su Mai wuya Bagobira.
Mai wuya Bagobira. Da ya aure ta a nan Kano, amma dangi ne a Musa suka yi ta zage-zage suna cewa ka je ka auro 'yar bariki. Shine yake mata waƙa yana cewa kuwa Allah ku daina zagin mai wuya, mai wuya matar Shata. Saboda miji ba banza ba ne, mata ba banza bace, kaza kaza. To amma da suka bata da iya 1952, suka bata da iya, sai ya kori iya. Sai ya ci gaba da zama da ita, sai ya ansha wannan yariya bayan an yaye ta Amina. An ce yanda ka san kayi kaki ka tohos ta yi kama da shi.
Kama.
In ta zo bakin ƙofar gida ta tsaya, mutane kallon ta suke ta yi. Sai a zo a kura mata ido a ta kallo.
Saboda kaman cece
To shine Shata daga baya dinga zage-zage ce mayu sun cinye mai ɗaya. Amma kuma daga baya sai ya riƙa cewa mai wuya ta ɗau dodo, kuma nan waƙa ce yawa. Haka nan ne extension ce ta waccan waƙa ta mai wuya. Yake cewa mai wuya ta ɗau dodo. Ya ce ɗiyata kenan guda ɗaya, amma mai wuya ta cinye man ita. Kaga nan kuma sai maida ta ita ce dodon. To iya Labarana.
bayan da ya yi
Ranar da ya rasu na yi bakin iyakar bincike na hakimin Bakori, amma ban iya gano ran da ya rasu ba. Amma shi iya Labarana ya rasu 1952, 1952. To amma ranar addu'a shi ta bakwai kuma ran nan kuma ɗiyar Shata ta rasu. A'a, ran da aka addu'a bakwai ta ɗiyar Shata Amina, ran nan iya Labarana Allah ya mai rasuwa. Mutanen ƙauyuka suka riƙa yin suka ta bulbulowa daga ƙauyukan ƙasar Bakori suna zuwa gaisuwa. Da sun zo sun haɗa sun gaisuwa, ran da iya Labarana ya rasu ran wata Juma'a, sai a ce to a kuma ta gidan Shata a mai gaisuwa, shi ma yau kwana bakwai ya rasa ɗiya ta fari. In an yi gaisuwa nan sai a tashi a ce to jama'a a zo a ta gidan Shata kuma.
Shi ma a je a yi masa taziya.
Sai a je kuma sai a dukursa aka tada Shata zauna har kwana bakwai yana ansa gaisuwa, shi kuma Shata ta Amina. Eh, Amina ta tafi babban garin da kowa zai je. Ke ce ta fari, ke ce ƴar auta gidan Mamman mai Shata. Eh.
Amma akwai wannan waƙa har yanzu a
Akwai ta. Akwai ta a KSMC, amma rowa waƙoƙin suke yi.
Ko kai ka je ba su ba?
Ko ni na je ba za su bani ba, rowa suke na waƙoƙin. Amma wallahi akwai ta.
Shikenan mu
Tunda har an iya samun waƙa mai wuya Bagobira.
Tun daga ɗansa.
Kaga Eh, ɗansa Lawai ba.
Ɗansa Lawai ko? Sai mu sa ya rera mana ita tunda shi ma dai murya iri ɗaya ce.
Kaga mai martaba sarkin Kano Sanusi ya hau mulkin Kano 1953. To amma sai ya haɗa waƙa shi wannan ta zambo wadda ya ma mai wuya ɗin. Mai wuya ta ɗododo, sai ya ɗauka wannan ɓangare guda waƙa mai wuya, wannan ɓangare guda waƙa sarkin Kano Sanusi. To ni na samu ta sarkin Kano Sanusin ɓangare guda, amma ban samu ta mai wuya ɗin ba, ban san yadda aka yi ba. A nan Kano na sai Wajen wani Murtala mai sai da kasasuwa.
Oh, nan Kano.
To amma har yanzu ban samu waccan waƙa wadda ya ma ita Amina ɗin ba, da kuma waƙa yabo wadda ya ma ita mai wuya Bagobira ba.
Ta ɓace.
Ta ɓace. Eh, amma mai yiwuwa aka je Kaduna wajen su KSMC ko gidan rediyon Sarauniya na Tudun Wada Zaria.
Eh, ta yiwu a samu.
Inda su Jato na Albarka suka yi ta fama ɗaukar waƙoƙin shi na wajejen 1950 da 40 da wani abu ɗin nan. Mai yiwuwa kila za a same su insha Allah.
Ba mamaki, ba mamaki.
To.
To a takaicen takaitawa dai kajin da ta kaya tsakanin Shata da iya matar shi ta farko da kuma Maiwa Bagobira da kuma ita Hurera Badin, idan ita ma ta ɗan taɓa zama a wadda aka yi he a Ibadan da ya je 1951.
Haka.
Ka san ubanta ai he kawai ya ba da ta kyauta. Shine idan aka zo in kishe tashi, sauran matan Shata su ce, "Ke da ke ma banza ma da ke he aka yi ma aka ba da ki tsakiyar hili."
Haka ka ce. Wayyo Allah.
Sai ta ce, "To ko dai he aka ba da ni tsakiyar hili, ai dai aure ne ko?
A to aure ko aure.
Ni da ku ai duk mun zama ɗaya, tun da ku kuma dai ai aure ne, ni ma aure ne.
Shikenan.
Ko he aka ba da ni."
Ai dai auren da aka yi.
Ai dai aure ne.
Eh, ba dai cikin taron aka jefa ne shikenan ba aure kawai aka ci gaba da tafiya da dai ba.
Eh, ita Hurera Badin ba ita ma ta zama Bakori.
Eh. To ita ma ta yi zaman Bakori.
Ta zauna Bakori ita ma, eh. Ai daga ba haukacewa ta yi.
To. Au, haukacewa.
Eh, wani abu ne ya faru haka, suka ɗan yi gardama da Shata a nan Kano Fage lokacin da suka zauna gidan ɗan Kwara Uban Ladidi.
Eh.
Wani abu ne ya faru, sai ya je alwala, ya ɗauki Alkur'ani ya miƙa mata.
To.
Sai ce to ta rantsuwa da Alkur'ani akan abun.
Idan har ba
Idan har da gaske take, in har ƙarya take kuma to Alkur'ani zai abu ne.
Ya ci ta.
Ita kuma sai ta husata, sai ta yi alwala, ita ma sai ta yi rantsuwai. To daga nan sai ta samu taɓin hankali.
Kaga kenan dai ba ta da gaskiya kenan.
Eh, to kaga aure dai ya rabu amma an samu taɓin hankali.
An samu taɓin hankali.
Iyayenta daga baya suka dawo daga Ibadan, dama 'yan Kano ne, suka zauna a Kurna. Daga Kurna take takowa ƙasa ta tafi Fage. Idan ta je Fage, Hajiya Nana ɗan Kwara Uban Ladidi, matan Nana ɗan Kwara, sai ta ce, "A'a, wace ce?" Ta ce, "Ni ce Hurera." "Huran Shata ce?" Ta ce, "Ni ce Huran Shata." Ta ce, "Ikon Allah, daga ina?" Ta ce, "Wallahi daga Kurna." "To kika ki hawo mota ko ki hawo kabu kabu?" Sai ta ce, "Wallahi ƙasa na taho." "Yanzu baki manta da mu ba? Shi Shata ma ya tashi har ma ya bar Kano, baki manta da mu ba?" Ta ce, "Ya za a yi manta da ku, Hajiya Nana? Ku kai mu abin arziki, mun sha hidima, mun sha abin arziki lokacin da muka zanna nan gidan. Mun sha hidima, ya za a yi in manta da ku?" A cikin tana taɓin hankalin wa. Ta ce, "To tun daga ƙasa kika tako?" Ta ce, "Ƙasa na tako tun daga Kurna in zo in gaishe ku." To kuma ko ta bata kuɗin mota kuma sai ta kulle kuɗin motar daga nan, ba ta hau mota kuma sai ta koma ƙasa kuma ta koma Kurna. To daga ƙarshe dai sai Allah ya mata rasuwa.
Shikenan.
Eh, wato wannan tarihin Yallaɓai Bakoji baka jin shi bakin kowa in ba bakina ba, saboda duk mai ba da wannan tarihin yanzu bai da rai. Hajiya na ta rasu.
Kai ka je kuma ka bibiye su ka jiyo su.
Tun ya 2000, yau shekara 23, duk na ragaɗe na yawo, duk wanda ya rage da rai na je ne mai interview. Dan shi Bature sarkin makaɗan mutanen Bakori, ya 2000 ne mashi interview, 2000 a ya rasu. Shekarar shi 22 yanzu a ƙasa.
Gaskiya.
To ka gani, saboda haka duk wannan dip tarihin Shata na can ƙasa ɗin nan ba mai baka labarin tarihin wannan Shatan mai nauyi in ba ni Alƙanƙar ba.
Tunda duk sun ƙare. Haka.
Tunda duk ba kowa sai wanda ya ji, sai wanda ya ji kuma wanda yake da interest.
Sai dai wanda kuma ya ji daga gare ka shi kuma ya ɗora. To bari gaskiya, to bari yanzu ina jin kamar lokacin da aka ɗeba ma shirin ya cika.
Eh, eh, insha Allah.
Saboda kar a tsawaita, in ya so kuma ai sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Sai mu ɗora daga inda, insha Allah.
Yanzu yanzu ma sai mu ɗora. Eh, to mai kallo da sauraro, yanzu kam dole mu gintse shirin a daidai wannan lokaci, sai dai a madadin shi babban baƙon namu dole mu yi masa godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ya ba mu muke tattaunawa da shi kan tarihin Dr.
Eh, in Allah da.
Mamman Shata ɗin, wato wadda aka yi wa kirari da Mahadi mai dogon zamani. Sai kuma shi Abubakar Rijau da ya haɗa mu mana wannan hoto. Ni Abdullahi Bakoji Adamu na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bissalam.
Ka riƙa dai. Gwamalan giwa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim. Kyalkeci mai wawa kura ɗan yaro. Zaki mai tarin ƙarfi ɗan iro.